أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da take kawo muku magunguna da fa'idoji waɗanda ake amfani da su domin magance matsalolin da suke damun al'umma, musamman abin da ya shafi ɓangaren zamantakewar aure. To yau ma mun sake dawo muku da wani haɗi na musamman ga ma'aurata, mace ko namiji, duk za a iya amfani da wannan fa'idar. Kuma amfaninta shine ƙara sha'awa, maganin rashin ni'ima, kawar da sanyin mara, maganin matsala ta saurin inzali ga maza, ko rashin ƙarfin gaba, ko rashin jin daɗi a lokacin kusantar iyali wanda mace take fama da shi, ko ɓangaren ɗa namiji da yake fama da shi duka. Wannan fa'idar idan aka haɗa, ana samun waraka a rabu da wannan matsala baki ɗaya. Kuma kamar yadda na faɗa, tana flushing matsaloli na mara na ɓangaren ɗa namiji ko ɓangaren ‘ya mace. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne kamar haka, amma kafin mu yi bayanin su, idan wannan shine karonka na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ka riƙa samun sanarwa a kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Abu na farko da za a samu shine ganyen zogale. Abu na biyu shine kanumfari. Abu na uku shine za a samo mazarƙwaila. Sannan abu na huɗu shine za a samo citta busasshiya. Yanda za a haɗa su shine, da farko idan aka samo ganyen zogale, za a samu wanda yake ɗanye, sai a cire iya ganyen, ka samu kamar cikin tafin hannunka guda ɗaya. Sannan a samo kanumfari babban cokali guda ɗaya, a samo citta kamar guda uku, sai a ɗan daddaka ta. Sai a haɗa a cikin tukunya, a kawo ruwa kamar fiye wata guda uku, sai a zuba, sai a tafasa sosai. Amma wajen tafasawar, a tafasa sai ya fara ƙonewa, ya zama kamar ruwa fiye wata guda biyu. Ma'ana a cikin kaso uku na wannan ruwan, kashi ɗaya ya fara ƙonewa. Sai a sauke, idan ya ɗan fara hucewa sai a tace. Sai a kawo zuma kamar cokali guda 5, sai a zuba a ciki, a juya sosai, a kawo wani mazubi mai kyau. Shawara, idan kana da flask ka zuba a ciki, domin idan ya ɗan riƙe zafi kwana ɗaya, kwana biyu, maganin ba zai lalace ba. In kuma kana da freezer, za ka iya zuba sai ka ajiye a ciki, domin shi ma wannan sanyin zai hana shi ya lalace na kwana 2. Yanda ake amfani da shi shine a tsiyayi kofi ɗaya, ƙaramin kofi, a sha da safe bayan an ci abinci, sannan a sha da daddare bayan an ci abinci. Haka za a yi, in aka sha yau, aka sha gobe, aka sha yau, aka sha gobe. Wannan haɗin aka ƙare, in ya ƙare za a ƙara haɗa wani ne. Ana so ka sha na tsawon sati 2 ko kuma ki sha na tsawon sati 2. Insha Allahu duk wata matsala kake da ita ɓangaren rashin ƙarfi, rashin jin daɗi, rashin nishaɗi, saurin inzali, rashin ƙarfin gaba, ɗaukewar ni'ima ko rashin jin daɗi lokacin saduwa, in aka yi amfani da wannan fa'idar, bi'iznillahi ta'ala za a samu waraka a rabu da wannan matsala baki ɗaya. Saboda haka ‘yan uwa masu fama da wannan larura, ga wannan fa'idar sai a yi ƙoƙari a jarabta ta. Sannan idan ka samu fa'idar ta amfani ka kuma ka ji daɗi, ka yi ƙoƙari ka tura group na sauran ‘yan uwa domin su ma su amfana, mu amfana baki ɗaya. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe, zai iya kiran lambar waya daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 10 na dare, ko a turo mana sa kai tsaye ta WhatsApp, ko a rubuta a ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan masu son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin shiga wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.